Ba wai da ka ce la ilaha illallah garanti ne shikenan ka shigo musulunci kuma ba kai ta ba. Kana iya faɗin ta yanzu kuma ka hita da gare ta yanzu. To ka ci suna wai waɗancan mushrikai sun ta manzo Allah, su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Abu Talib, su wane ne? Ai sun ta manzo Allah, mu ko ba mu ta manzo Allah ba. To hadisi nawa aka kawo mana manzo Allah ka ta? Ka gaskanta manzo Allah ga abin da ya maka daɗi ga rai ko? Ka mai da addini zaɓi son ka sai wanda ya ma daɗi. In an kawo ma maganar manzon Allah, annabi sallallahu kai naɗi kaman mi da alkibba kaman mi, annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, kace wanga ban yadda ba sai sarki ya ce. Kai dan sarkin uwa, wa sarki, wa sarki, wayyika wa aiko ma sarki? Wane ne ya aiko maka sarki? In ka ce la ilaha illallah, sarki rasulullahi kaka ce koko Muhammadu rasulullah? To a ce Muhammadu rasulullah ya ce sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko ka ce sai sarki ya ce. Wane ne sarkin? Wane ne sarkin? Wallahi in kun ji wani jawabi da wannan sarkin na gargajiya yayi, wallahi sai ya ba ku bakin ciki da abin dariya da abin haushi. Akwai wata shekara da ya faɗa, ya ce ai ganin wata kamar yadda ka san al'amarin ƙwallo ne, shi dama ɗan ƙwallo ne kun sani. Ya ce ko da an jefa ƙwallo ga raga, in alƙalin wasa bai busa ba, ba ci ba ne. Ko an ga wata, in sarki bai ce ba, bai wata ba ne, ba azumi. Kai ɗan ƙwallo ka maida muna addini ƙwallo don ɗaya kana wawa kuma mu bika don ka mai da mu dabbobi. Wallahi ƙarya ka kai, ƙarya ka ba ƙarya take yi. Wallahi ba ka bai da mu addini muka mai da shi ƙwallo, wallahi ba ƙwallo ba ne. Yadda manzon Allah ya ce haka za mu yi, ko ka mutu ko ka yi rai, ko ka kashe mu ko ka bar mu, wallahi yadda manzon Allah ya ce haka za mu yi. Manzon Allah bai cewa sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko kace sai ka yadda, kai da awwa faɗa mana kowa kake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadda an ka saukar da ita a haihe ubanka da kakanka, a haihe su, bale haihe ka, bale ka ce addini bai cika sai ka ce kai da awwa, kai da awwa sai ka ce. Faɗa mana matsayinka a cikin addini, faɗa mana matsayinka a cikin addini wanda sai ka ce sannan addini kai. Wallahi in kana bin addinin ka bi, wallahi in ba ka bi kuma wallahi ka bari mu bi, ko ba ka bari ba bi za mu yi. In ma ba ka zama cikin ƙasar Allah da aka yi manzo Allah da ba za ka tashi ka bar ma Allah ƙasar shi, maza ka bar ƙasar Allah, ka zama mu mutane bala'i, ka zama ma mutane a bala'i, ka zama ma addini bala'i. Yanzu abin mamaki, wani yake bani labari shekaran jiya, ya ce wai in ka ɗauka kabu kabu ka ce kai ka gidan baban Debora, wai ya san inda zai kai ka. Baban musulmi kuma baban Debora. Ya ce kabu kabu ka ce Deborah House, wa shi kenan ya san inda zai kai ka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gama ka da Debora? Me haɗin ka da ita? Wata magana mai ban tausayi da yayi, ya faɗa yake cewa wai yana ishara ga cewa akwai wani yake cewa kamar ko kangararre ko tsanbarki, kila wani suka saurara sun ji wanda ya ce a tsabibi kwamitinmu na ganin wata na ƙasa ya zo ya zauna da shi, kuma wai ba kunya ba tsoron Allah ya zauna ya lema ƙarya, kuma ƙarya ta yi. Ya ce wai kwana 3 ana zuwa dubin wata tare da kwamitinsu kuma ba ga wata ba. Ƙarya wata ya lema, dama ɗan gargajiya makarici ne. Ya ce wai kwamitinsu na ganin wata ya zo, an ka zo kwana 3 ana dubin wata ba a gani ba tare da mutanenmu. Kuma bisa ƙarya, mu mun san sun zo suka zauna da mu, suka ce suna so su yi mana muhadara su gwada mana wanda aka ganin wata. Na ce a'a, abinda nika so ku ɗauko littafanku ku zo mu zauna mu yi karatu. Mu manzon Allah ya koya mana ganin wata, wani bai sai koya mana ba yanzu. Amma in kuna gani ba daidai muke ba, ku ɗauko littafanku ku zo mu zauna. Tun ran nan sun dawo wurin ga.
Ba su dawo ba. Kuma alhamdulillah, lokacin da suka zo akwai mutane masallacin ga heri 100. Don lokacin nan sun akwai wasu da suka zo ziyara ta gaiso sallah. Lokacin nan akwai su Malam Bashar ɗan fili ya kwasu jama'a sun zo da wasu jama'a haka sun ka zo tare da su an ka zauna, sun san alƙawalin da an kai da su, kuma ba su dawo ba. Amma ka ji wannan sarkin na gargajiya ya zauna yana lema ƙarya a cikin fadar shi, yana lema mutane ƙarya, wai an zauna da wannan malamin kwana 3 ana zuwa da shi, ran da watan su yake 29 suka ce sun gani, sun kai sallah ran 30 ga wata. Ranar 30 ga watan mu su ko suna da 20 31. An ka tahi tare da mu mutanen mu wai wurin dubin wata, ba ga wata ba. An ka koma rana ta biyu, ran da muke da 22, su ko suna da 21, kuma ba a ga wata ba. Shi ko sakataren shi abin da ya ce an ga wata da ƙyar, amma shi ya ce ba a ga watan ba ba. Tun ƙada walwala. Wahum fi qaulin marij. Da ma mara gaskiya bai magana guda. Sunna ita a guda, abin da malamin Sokoto ya faɗi, abin da malamin Bauchi zai faɗa kenan, inda na sunna ne. Abinda malamin Najeriya ya faɗi, shi malamin Saudiya zai faɗi in sunna ce. Sunna ita ba ta bambanta, san rai da bidiyoyi suke bambanta da ra'ayoyi. Amma ma abin da ya ce za su bar cewa a dubi wata, don in sun ka ce a dubi wata, ƙauyawa suna cewa sun ga wata, don haka su tsaida da abin ga kwamitin su iyaka in an ce an gani in haɗi, in mutum ya ɗauka oho, in bai ɗauka ba oho. Wai barin cewa za su yi a dubi wata, cewa barin za su sa, wai in ya ce a dubi wata 25 ga wata, sai an zo an ce mai an ga wata. Kaga ba ya ɗauki duk mutanen Najeriya maƙaryata ba kenan, ko mutanen duniya? Shi ɗaya addaidai, kowa maƙaryaci na. Kai wanda ya ɗauki uwayen shi karkatattu, wa bai ɗauka karkatacce? Uwayen shi da sun kai sarauta ya ɗauka duk ba su addini ba. Shi wanda ko a hadari bai iya karatu ba, shi ya ɗauka ya sa addini. Kai yanzu tsugunnin ka baka iya hadari ba, kaka ce ma sarkin musulmi Ibrahim Dasuki jahili, kaka ce ma Muhammadu Maccido jahili, kaka ce ma Abubakar na uku jahili, kaka ce ma Hassan dan Ma'azu jahili, kaka ce ma sarakunan musulunci su Muhammadu Bello jahilai. Kai addaidai, kai da ko a hadari baka iya karantawa, kai da jahilci, jahilci har yana zuba ga jikinka. Kai adda dama kai magana ga addini, har jahilci ka kaba yake ga jikinka, ga jikinka ka kaba jahilci ka zuba. Duk wanda ka ganin ka ya san jahilci na zuba ga jikinka. To ina ka gaure mu kuka soki waɗanda sun gabace ka, in dai ba lalacin ka yawa ba. To yanzu abin da ya faru bariya ya isa ya ƙaryata shi ko bai isa ba? Yanzu bariya ba bara ba, tun da watan azumi, watan Sha'aban na bana 29 yayi ko? Kuma tun da la'asar ba la'asar Saudiya suka ce sun ga wata. Saboda haka an ka zo shi ma ce an gani, sai an ka ɗauki azumi tare ko? To amma bara da an kai dubin wata, ya ce a dubi wata 29, ba gani ba. Don Allah, duk Najeriya ko ina ne akwai wanda ya ce ya ga wata? Sai da azumi ya cika, watan Sha'aban ya cika 30, muka ɗauki azumi tare da shi, ya sani. To in ƙarya muka yi misa ba a yi ƙarya ba. Amma saboda ƙaryar shi, saboda bai san darajar mutane ba, bai san girman musulmi ba, ya ce wai in ya ce a dubi wata ran 25, wai sai an zaka an ce mai an ga wata, don ya mai da mutane maƙaryata, ka mai da mutane wulaƙantattu. Kai aka bauta ma ba Allah ba? Waƙa zuwa ya ce 25 ya ce maka ya ga wata, dan dai kada azzalimi, maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya isa ba musulmi ga ƙaryar da kai maka. Ya yi mana ƙarya ko bai mana ba? Ya ce in ya ce a dubi wata 25, sai an zo an ce mai an ga wata. Kuma ƙarya ta ya kawo musulmi. Ka zamu musulmi duka ce musu maƙaryata, don ɗai kana azzalimi. Wa musulmi kazafi. Wato kenan a to ƙasashen duniya, Niger ɗaya ce aka gauta, to Niger ba musulmi ba ne? Musuluncin Niger, sarkin musulmi agga Niger, ko ba sarkin musulmi gare su ba? Suna ga mai martaba sarkin musulmi, kuma suna da malamai na addini, ba jahilai ba ne ba. Sai daga baya ce sai kuma Mali, ya mance da Afghanistan, waɗanda suke 'yan tsatsauran ma ra'ayin addinin musulunci. Ran Lahadi da mun kai sallah, an nuna sallah su nan, kun gani ko ba gani ba? Afghanistan ita da Sokoto wahi. Afghanistan radda mun kai sallah ranar Lahadi nan sun kai sallah.
Amma ce duk ƙasashen duniya babu inda aka yi sallah in ba waɗanda sai Nijar, sai Mali, sai yammance da Afghanistan. Da wasu ba ƙasa sai waɗanda bai sani ba ko bai faɗi ba. Kai, wallahi in kana addinin ga kai shi, in ba kai shi ka bar shi, wallahi ba ka iya bata mu da shi. Ba ka bata shi wallahi. Ba ka iya bata mana addinin ga in kana yi kai, in ba kai ka bari. Yaushe aka zama ana mutane ƙarya? Kuma inda an ka hito in mun ka ce hisabi yaka aiki da shi ba falaki ba, ɗan falaki ne, mallamin falaki ne, ‘yan falakin nan ya ce wai abin da ya sa wai an taho wurare guda huɗu an ka haɗa mana wurare biyar an ka ce mana an ga wata. Sarkin Kabin Yabo ya bugo min ya ce an ga wata. Na ce ba mu karɓa ba. Haka faɗi ko faɗi. Cewa ɗaya ta ba mu karɓa ba. Haka ya ce masarki, shi da baki ne ke cewa abin da ya ce masarkin Kabin Yabo kenan. Ya ce ko bincike ban buƙata don ba a haihi watan ba lokacin. Washi ya dalili shi. Ɗan hisabi sun ce ba a yi shi ba. Don haka ko sarkin Kabin Yabo ya ce an gane, ya ce ba mu karɓa ba, ba mu yarda ba. Ya faɗi wasu rairai guda biyar ya ce duk sun ke sun gani, duk ba mu yarda ba. Yanzu ka yana ƙarya yana gatana. Wani ya ce an ka ce, wani ya ce ya ga wata, aka ce na gani, ya ce nan arewa. Wani ya ce ya ga wata, aka ce na ce nan kudu. Wani ya ga wata, aka ce na gani ce nasar. Wani ya ce ya ga wata, ya ce kuma gabas ya ga wata. Ka ji yadda ya kame da mutane dabbobi. Wa abbai san wata ba? Wa abbai san inda aka dubin wata ba? Yaro ɗan shekara 10 bai san inda aka dubin wata ba. Gabas zai ka dubin wata, yaro ɗan shekara 10. Haka kai zuwa kana mutane gatana don kana sarkin gargajiya, sarkin gargajiya, sarkin gargajiya. Ka zo kana mutane gatana, ina ruwanmu da gatana ka? Ɗan gargajiya hake, sarkin gargajiya hake, ba sarkin addini kake ba. Muna godiya ga Abubakar Jibril, ya ce shi wallahi bai yarda da sarkin musulmi na ba, shi aure ne ba sarkin musulmi ba ne. Ku saurari huɗu ba satin da ya furci ta Abubakar Jibril. To musulmi suna zama ba su da sarki kenan. In bai yi hattara ba za mu zo mu zauna mu naɗa Abubakar Jibrin shi ne sarkin musulmin mu. Shi da in an ce an ga wata bai jayayya. Kuma mun san ba jahili ba ne. Kuma ba mu zama kara zube, in kana bin Allah ka bi, wallahi in baka bi addini ba, in baka yi hattara ba sai mun canza ka. Don ba mu zama haka nan kara zube, jahili, ɗibgagge, na kashi da gatari, yana muna wanda ya ga dama, yana mana karan tsaye ga addini. Kai mana karan tsaye ga addini. Kai na wulaƙanta mana addini, karan tsaye ga addini. Wallahi ba za mu ƙyale ka ga wannan ba. Don haka muna kira ka gyara tun mutane ba su fahimce ka ba. Wallahi in kowa ya fahimce ka, ka sani ba ka koma shiga gaba ka ce mutane kai kaza ne. Ba ka komawa. Don haka in baka yi hattara ba, za mu zo mu taru, mu ce Abubakar Jibrin shine sarkin musulminmu. In baka yi hattara ba sai an yi haka nan. Amma ba mun ce an yi ba, amma muna yi ne don ka gyara. In ko baka gyara ba, insha Allah Allah zai gyara ka. Don wallahi addinin bai wulaƙanta a wurinmu. A ce bakin wuta ya mutu gare mu, wallahi ba mu yarda da wannan. Insha Allah ba mu yarda da bakin wuta ya mutu gare mu. Yadda an ka yi shi can inda aka yi to haka za mu yi shi. Ba mai canza mana addini. Abubuwa sai ka ji kalmomi na hito, wai yanzu shin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama me zai ce in ya zo ga tafki Alkausara, in ya zo wurin tsallaka siradi, me yake cewa? Allahumma sallim sallim. Yace sai in tsaya can in kalli siradi, yana cewa Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah ka tsere da al'ummata. Amma ku ji wani jawabi da yayi, yace wani daɗi da nuka ji ana cewa ana ɓaci na, ana ranar alƙama sai a kwaso aladaku a zuba mini sai in tahi ne muku gwalo. Wai shi wai ne muku gwalo. To wanda ya kula da al'umma ta shi ka cewa ya tsire bare ne musu gwalo. Annabi gwalo ya kai ma al'umma ta in ya fita, ko neman Allah ya kai tsire da al'umma shi. Tun nan ka nuna shugabancin ka ba irin shugabanci da musulunci na ba. Tun da haka ka neman ka tsira, ka komo kana yi muna gwalo, ka nuna ba ruwan mu ka da ba ka ruwan mu da kai ba, ba ruwan mu ka da mu kenan. Yadda ka wulakantar da mu nan duniya, haka nan kaka so wai ka tsira ranar alkiyama ka wulakantar da mu, to insha Allah kai za mu cinka. Insha Allah kai za mu tsallake mu cinke ka. Amma mun fi son mu tsallake tare da kai mu. Mun fi son mu tsallake tare da kai, ka gyara mu tsira tare da kai. Haka mun ka hiso. Amma in abu ya buwaya, muna so mu tsira mu barka in abu ya buwaya, amma mun fi son mu tsira tare da kai.
Saboda haka mu ba ƙiyayya muka yi da kai ba, son ka muka yi. Muna son ka don ka dawo akan gaskiya. Ka hita batun arnan nan. Ba ka da daraja, arna ba su darajar daka. Man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ɗaya ke girmama mutum, wallahi arnan nan ba su da darajar da za su baka. Ba su da girman da za su baka. Ka dawo ka bi Allah kawai, ka girmama Allah. Nahnu qaum a'azzana Allah bil islam. Wa mahma ibtaghayna al-izza min ghayrihi azallana Allah. Umar ibn al-Khattab ya ce mutane muke kaskantattu ba kowa ba. Amma da mi Allah ya girmama mu? Da musulunci. Yace duk lokacin da muka nemi girma ga wani wanda ba musulunci ba, wallahi Allah zai kaskantar da mu. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Mutanen da sun ka nemi girma ga wani abu ba musulunci ba, Allah ya kaskantar da su ko bai kaskantar da su ba? Ya wulakantar da su ko bai wulakantar da su ba? Yau duk sarakunan da sun ka hurce, wane kuke da tarihin an jehe shi? Wane kuke da tarihin an yi mai kuwa? Duk tarihin shugabanni na musulunci da sun ka hurce, wa kuke da tarihin an jehe shi an yi mai kuwa cikin sarakunan da an kai a nan Sokoto? Kuna da tarihin an jehe wani? Kuna da tarihin an yi ma wani kuwa? Yau gidan shehu aka kai duwatsun da an ka jefa, wani ya ce tifohi ne. Tifohi. Kuma saboda mi? Saboda an samu ɗan goriba mai jama wata jifa. Ɗan goriba ka samu, Muhammadu Bello, ka samu ɗan goriba ne. Ka samu kan ɗayan ƙwarai, amma ɗan goriba ne mai jama wata jifa wannan. Don haka Allah ya wanke shi daga wannan gidan. Allah ka wanke shi. Allah muna roƙonka, duk wanda ba ruwa ne da addininmu, ba ruwa ne da jama'ar musulmi, bai tausaya muna, bai ganin tausanmu, babu ruwa ne da a halaka mu da a kashe mu da mu rayu da mu mutu duk ɗaya gare shi. Allah, duk wanda a haka na, Allah ka canza mana shi. Allah ka kawo mana canjin shi. Allah, duk waɗanda sun ka tahi neman wani abu, Allah ka san manufarsu kuma ka san abin da suka nuhi. Duk wanda bai da alkhairi, Allah ka dawo da shi da hasara da bakin ciki. Duk wanda ba alkhairi ya kai shi bai da ne alkhairi gare mu, Allah ka sa ya dawo mana cikin bakin ciki. Allah ka sa Sakkwato ta buwaye shi shigowa ya dawo wulakance. Duk wanda ya tahi neman wani abu ba bisa ga addini ba, ba bisa ga yana son talakawa ba, ba bisa ga yana son musulmi ba, ya yi ma musulmi wulakanci. Kai jama'a, ku ce alhamdulillah. Godiya ɗaya bisa gare mu, mai ma Allah. Addu'o'in da musulmi kai, alhamdulillah, Allah karɓa. Ba zan ce komai ba yanzu. Amma alhamdulillah, kun ga Allah ya karɓa. Abin da ke saura gare mu, yadda Allah ke karɓa addu'o'in ga namu, Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu istiqama. Allah ka ba mu ikon gode maka da wagga ni'imomi da kake mana. Allah, abubuwan da kake mana sun fi ƙarfin abin da muka yi na da'a gare ka. Allah ka mai da mu masu da'a da biyayya gare ka. Baiwa ga da kai mana, Allah ka ba mu ikon gode mata. Kuma Allah ka ƙara mana ita. Duk wanda ya ɗauko ƙiyayya akan addini ya aza mana, ya Allah, mun bar ƙiyayyan nan gare ka. Allah, mun bar ka faɗa da shi. Wa kafallahu almu'minina alqital. Allah, mun bar ma faɗa da shi. Allah, duk wanda ya ɗauko kafan zuƙa ya aza mana akan bin sunnarka, ya Allah, mun barka da shi, kai faɗa da shi. Allah, mun roƙe ka kai isan muna bisa gare shi. Allah, ka yi muna maganin shi. Allah, duk abin da ke gare shi, in mulki ne, Allah ka kare mulkin shi. Allah, in kuɗi ne, Allah ka tarwatsa kuɗin shi, Allah ka wace su. Allah, in jama'a gare shi, Allah ka tarwatsa jama'a, Allah ka mai da su ɗai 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 kamar kuɗin kiɗi. Allah ka wace al'amarin su, ka tarwatsa su ya Allah. Allah ka tarwatsa su. Duk wanda ya tara mutane don a yi mana wulaƙanci akan addini, ya ci amanan mu, ya Allah, muna roƙonka, mun barka da shi. Allahumma kfinahu bima shi'ta. Allahumma inna naj'aluhum fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma dammirhum. Allahumma zalzilhum. Allahumma alqi fi qulubihim ar-ru'ba. Allahumma anzil musibataka alayhim. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi fir'auna wa qaruna wa haman. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi samud qaumi salih. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi adin qaumi hud. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi baqiyati al-kuffar. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allah, idonka baya kwana.
Allah baka bacci, baka angaje. Allah kana da abin da kaka kare kowane maƙiyinka. Ya Allah, ga maƙiyanka nan sun taso mana da faɗa akan addininka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka isar mana gare su. Allah, duniyar da suka biɗa, Allah ka ba su. Allah ka tarwatsa al'amarin su. Allah ka gwada mana sun koma goro ko abin sayin. Zaluncin da sun kai mana na dukiyar mu da sun hakwasa suna halakawa, Allah muna roƙonka ba mu yahi ba, Allah ka isar mana. Allah ka isar mana ga kuɗin mu da an ka ɗauka an ka tai an ka halaka an ka ƙone su ga banza. Allah muna roƙonka Allah ka isar mana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه.